Book and Art Festival abu ne, wani taro ne na baje kolin fasaha kan fina-finai da kuma rubuce-rubuce. Kuma su marubuta kamar irin wannan shine bikinsu ko sallarsu da za a ce an shekara ba a haɗu ba, sai bana a zo a haɗu, a yi hotuna, a ga abokai, a misayar adireshi ga wanda suka zo baƙi daga wasu uwa wata uwa duniya. Don haka abu ne muhimmi da yake haɗa mutane wanda za ku iya yin aiki tare da wasu.
Kabafest ya yi daɗi, duk da dai akwai points da yawa da ba wai na yi amanna da shi ba. Akwai amsoshin da suka ba da a wurin da ban gamsu da su sosai ba. Akwai problems da yawa, akwai kuma a Kannywood din yadda suka faɗa, akwai kuma ci gaba da yawa. Akwai maganganu da daman da aka tattauna a wurin da tambayoyin da aka yi wa mutane. Na yi expecting amsoshin za su fi yadda na samu.
To, taro irin wannan yana da muhimmanci matuƙa da gaske, domin yana ba wa dama ga musamman matasa masu tasowa su zo su saurari waɗanda suka yi shuhura, suka samu nasara a cikin wannan sana'a ko kuma abubuwa na al'adu da rubuce-rubuce da al'amuran fasaha.
Saboda rubuce-rubucen da na yi, kusan babu nahiya na duniya nan da ban je ba saboda rubuce-rubucen nan. Akan gayyace ni in je in yi bayani yadda na zo nan nake bayani haka. Nakan je ƙasashe da dama, kusan kowane nahiya na duniya nan gaskiya, tsakani da Allah. Duk wani babban writers festival a duniyan nan, Allah ya sa na yi nasarar zuwa.
Yanzu idan a ce kowane gari a arewa, wani kowane gwamna ya sa wa kanshi zai ɗauki Kabafest ya je ya irin shi a garinsu, wallahi ba ƙaramin wannan zami ba, ba ƙaramin encouraging marubutan arewacin Najeriya zami ba.